Sauraro, za mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda gwabza yaƙi tsakanin Iran, Isra'ila da kuma Amurka ke ci gaba da ƙara ɗaukan wani sabbin salo, wanda dai tun bayan da Amurka da Isra'ilan suka kai farmaki zuwa cikin ƙasar ta Iran, wanda ya yi sanadiyar kashe wato jagoran addinin juya hali na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Tun daga nan ne dai faɗa ya ɓarke, wanda har kawo yanzu dai an gaza shawo kan wannan rigima. Wanda dai za ku ji irin yadda Amurka ta bayyana akan cewa ta shirya kai wasu sabbin har-hare mafi muni akan ƙasar ta Iran ɗin. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda aka samu ƙarin mutuwan dakarun sojojin ƙasar Amurka. Sannan haka zalika dai ƙasar Isra'ila ta bayyana akan cewa an jikkata mata mutane akalla kusan mutum 3,000, amma bata bayyana waɗanda suka mutu ba. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda yaƙin ke ci gaba da ƙara ɗaukan sabbin salo, inda Amurka da Isra'ila suka sake ɗaukan wasu sabbin matakai, duba da irin yadda tun da aka fara gwabza yaƙin nan ƙasar Iran ne da yake ci gaba da ruwan makamai, duk da ita ma Amurka da Isra'ila suna kaiwa, amma Amurkan ta bayyana kan cewa ya zama dole fa sai ta sauya salon kai farmake-farmakenta, saboda ta ga kamar dan zaki ya girma. Sai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su, da kuma irin yadda rigiman ke nema ya sake dagulewa, inda kowane ɓangare yana ganin cewa tabbas ba zai iya. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muka samu nasarar haɗowa, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A daidai lokacin da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ragargaza da kuma jefa rokoki da makamai masu linzami, da kuma irin yadda take samun wasu nasarori daban-daban, sai dai fa halin da ake ciki fa ƙasar Amurka ta fusata da kuma ƙasar Isra'ila, domin dai sun yi wani gagarumin shiri inda suka bayyana akan cewa ƙasar Iran sai ta yanzu ne za ta ɗanɗani kuɗarta. Amma kafin mu kai ga irin shirye-shirye da Amurkan ta yi wa Iran, bari ku ji wani irin kalamai da ɓangaren Iran ɗin suka bayyana, kamar yadda kwamandan dakarun sararin samaniya na rundunar kare juyin juya halin musulunci na Iran, wato General Majid Mousavi, ya bayyana sababbin wuraren da za su farmaka a cikin ƙasar Isra'ila. Janar Majid Mousavi ya sanar da cewa wuraren haƙo iskar gas na Isra'ila da ke Leviathan da Karish, waɗanda ke cikin tekun Mediterranean, sun zama wuraren da za a kai wa hari, kuma sun halatta akan Iran ta kai hare-hare wannan gurin. Janar Majid Mousavi ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya yi a shafinsa na X, wato Twitter, a ranar Alhamis 12 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026. Ya bayyana cewa wuraren haƙo iskar gas ɗin sun zamo sababbin wuraren da za su fuskanci hari daga rundunar IRGC. Janar Majid Mousavi ya nuna cewa ba iya waɗannan wuraren za su tsaya ba, akwai wasu wurare da dama da za su farmaka. Kwamandan na IRGC ya bayyana waɗannan wurare guda biyu na haƙo iskar gas tare da wasu sababbin wurare da dama suna cikin jerin abubuwan da za su kai wa farmaki. Sai dai aka je dalika dai bayan wani mummunan hari da ƙasar ta Iran ɗin ta kai a Isra'ila, wanda ake tunanin ya yi sanadiyar mutuwar wato ƙani ga Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ƙaninsa ya sheka zuwa barzahu. Sannan kuma haka zalika dai akwai wani babban mai faɗa a cikin ƙasar wanda Iran ɗin ta samu nasarar kashewa, duk da an ta yaɗa jita-jita kan cewa an kashe Benjamin Netanyahu, to amma kuma cikin hukuncin Ubangiji dai Benjamin Netanyahu har yanzu dai yana nan a raye. Sai dai Iran ɗin ta bayyana kan cewa za ta ci gaba da gudanar da gwabza yaƙi da kuma iya bakin ƙoƙarinta sai ta tabbatar da cewa ta yi nasara ko kuma ta yi shahada. Inda ƙasar Iran ɗin ta yi wani gargaɗi mai zafi. Tun da farko tashar Al Jazeera ta ce mai magana da yawun babban hedkwatar rundunar sojojin Iran ta Khatam Al-Anbiya, Ibrahim Zulfaqari, ya gargaɗin kada a kuskura a farmaki kayayyakin samar da makamashi na ƙasar ta Iran. Ya bayyana cewa za su sanya wa wuraren man fetur da iskar gas na yankin Gabas ta Tsakiya wuta idan har aka kai koda ƙaramin hari ne kan kayayyakin samar da makamashi ko tashoshin jiragen ruwan Iran. Ya ƙara da cewa idan har aka kai irin wannan harin, dukkan kayayyakin more rayuwa na mai da kuma iskar gas na yankin waɗanda Amurka da ƙawayenta na yamma suke da hannu jari a cikinsu za a sanya musu wuta tare kuma da lalata su nan take. Bari kuma mu koma ku ji irin wasu kalamai da ƙasar ta Amurka ita kuma da ta sha alwashi akan cewa Iran fa ta shirya domin za ta karɓi munanan farmake-farmake, da kuma irin yadda Isra'ilan da Iran ɗin suka fitar da wasu sabbin shirye-shirye domin ƙaddamarwa ƙasar Iran ɗin. A halin da ake ciki dai, sakataren wajen Amurka ya bayyana kan cewa sun kai harare guda 15,000 akan Iran.
Sakataren tsaron Amurka wato Peter Hegseth ya ce Amurka za ta kai ƙarin harare kan Iran a yau fiye da kowace rana. Ya shaidawa manema labarai cewa Amurka da Isra'ila sun kai hari 15,000 tun bayan ƙaddamar da yaƙin makonni 2 da suka gabata wanda ake gwabzawa tsakani. Ya kuma ce sabon jagoran addini na Iran Mustapha Khamenei ya samu mummunan rauni. Da aka tambaye shi game da harin da aka kai wata makaranta a ranar farkon yaƙin, inda aka ce an kashe 'yan mata fiye da 100, Bisan ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike. Sai dai har yanzu dai Amurka tana ikirari akan cewa sun raunata wato Mustapha Khamenei, wanda shine dai sabon jagoran ƙasar ta Iran wanda ya gaji Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai kuma hukumar ƙasar Iran ta fito ta bayyana akan cewa tabbas an kai hari, amma kuma ba abin da ya same shi yayin da ya samu nasarar tsallake wayannan har-hare da aka kai, inda gwamnatin Iran ta ce babu wani alamu an raunana, har yanzu babu wata alama da ke nuna cewa an raunana Mustapha Khamenei, duk da tsammanin da wasu a Amurka suka yi cewa kashe jagoran addinin ƙasar a ranar farko ta yaƙi zai haddasa rikicewa rushewar gwamnatin ƙasar Iran, in ji masu sharhi. Masu sharhin sun ce wasu a Washington sun yi tunanin cewa bayan mutuwar Ali Khamenei tsarin mulkin Iran zai iya rugujewa cikin sauri, amma kuma har yanzu dai babu wani abun inda suka yi tunani akan cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei, inda Amurkawa da dama suka yi tunanin cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei hakan zai sauya abubuwa da dama a cikin ƙasar ta Iran. Sai kuma abin da suka yi tunani hakan su bai taɓa cimma ruwa ba, inda suka ga saɓanin haka, wanda hakan ya gagaru matuƙar bawa Amurkawa mamaki akan cewa ashe kashe Ayatollah Ali Khamenei babu wani abin da zai kawo sauyi a cikin ƙasar Iran, face ma kamar an ƙara hura su ne. Sai dai kuma ministan tsaron Amurka wato Peter Hegseth ya bayyana cewa a yau ne ƙasar za ta ƙaddamar da harare mafiya girma kuma mafiya muni akan Iran. Iran dole sai ta ɗanɗana kudarta. Hegseth ya jaddada cewa ƙudurin Amurka ba zai girgiza ba, yana mai cewa ƙasar a shirye take ta kai hari mafi girma kan Iran. Ya kuma ce shugaban Amurka Donald Trump ne ke da ikon yanke shawara kan yadda yaƙin zai gudana. Shi ne zai ƙayyade yadda yaƙin zai kasance, yadda zai gudana da kuma lokacin da za a ɗauki mataki, in ji Peter Hegseth. Ministan tsaron ya ƙara da cewa a yau Amurka za ta sake ƙaddamar da har-haren sama mafi yawan da ba taɓa kaiwa ba a sararin samaniya, inda Amurka za ta ƙaddamar akan ƙasar ta Iran, wanda harin da tun da aka fara ƙaddamar da wannan faɗan ba taɓa ganin irinsa ba. Al'amura ne da dama ne da yake ci gaba da ƙara dakulewa, wanda a halin da ake ciki dai sojojin Amurka huɗu sun mutu a hatsarin jirgin soja a Iraki. Huɗu daga cikin ma'aikatan jirgin sojin Amurka shida da ke kan jirgin tankin mai KC-135 da ya faɗo a yammacin Iraki sun mutu, kamar yadda cibiyar ayyukan sojin Amurka ta tabbatar. Sai dai kuma an bayyana kan cewa sabon jagoran addinin Iran ya tsira daga harare har sau biyu. Wani ɗan majalisar ƙasar Iran ya bayyana cewa sabon jagoran addinin ƙasar wato Mustapha Khamenei ya tsira daga harare biyu da aka kai masa. A cewar kamfanin dillancin labaran gwamnatin ƙasar, ɗan majalisar da ke wakiltar Jahrum, Muhammad Reza Rizai Koci, ya ce Mustapha Khamenei yana tare da Ali Khamenei lokacin da aka yi hari kan gidan jagoran addinin, amma ya tsira daga yunƙurin kashe shi, wanda kuma harin bai ritsa da shi ba. Inda Koci ya ƙara da cewa an sake kai wani hari a wani asibiti a lokaci da sabon jagoran ke wurin, amma kuma Amurka da Isra'ila burinsu bai cimma ruwa ba, domin hakan su bai cika ba, domin sun yi yunƙurin ganin sun kashe ko kuma illata sabon jagoran, amma kuma burinsu bai cika ba da izinin Allah. Sai dai dan majalisar bai bayyana sunan asibiti ko wurin da aka yi harin ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wata hira tashar Fox News ya ce sabon jagoran Iran ya samu rauni a ranar farko da hararen da Amurka da Isra'ila suka kai, inda ya ce yana kyautata zaton cewa yana raye, amma kuma an ji masa rauni. Kamar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa eh, an ji masa rauni amma kuma yana raye. Sai dai kuma har yanzu dai gwamnatin Isra'ila bata fito ta tabbatar da cewa, gwamnatin Iran bata fito ta tabbatar da cewa shin Mustapha Khamenei an ji masa rauni ko kuma a saɓanin haka ba, daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ke ci gaba da ikirari. Haka zalika dai halin da ake ciki fa tuni da ƙasar Isra'ila ta fara kaddamar da wasu sabbin harare a cikin ƙasar ta Tehran, inda an ji karan fashewa a wurare daban-daban na birnin Tehran, babban birnin Iran, bayan da Isra'ila ta fara wasu sabbin harare a yankin. A cikin wani sako da rundunar sojin Isra'ila ta wallafa a shafinta na Telegram, ta ce ta fara wani gagarumin jerin harare kan cibiyoyin da ta danganta da.
Gwamnatin Iran a faɗin birnin Tehran a cikin 'yan mintunan da suka gabata, kuma an ruwaito samun fashe-fashe da dama a ciki da wajen birnin. Haka kuma zalika dai, a cikin yaƙin da ake gwabzawa dai, inda aka samu asaran wasu rayuka daga cikin sojojin ƙasar ta Faransa. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce an kashe wani sojan ƙasar a yayin wani harin jirgin sama mara matuki da Iran ta kai a yankin Erbil na Iraq, inda wasu da dama suka ji rauni. Ya bayyana cewa sojan da aka kashe shine Chief Officer Arnaud Firon, wanda shine farkon mutumin Faransa da ya rasa rayuwarsa tun bayan fara yaƙi da Iran a ƙarshen watan da ya gabata. Al'amura da dama ne da suke ci gaba da ƙara. Amurka ta ce ta kai hari kan kusan wurare 6,000 a cikin Iran. Amurka ta ce ta kai harare kusan wurare 6,000 a cikin Iran tun bayan fara yaƙi da ƙasar. Ta ce hararen sun haɗa da kai farmaki kan tarin jiragen ruwa, wuraren ƙera makamai da kuma kan garkuwar kare hararen sama. A halin da ake ciki kuma, Isra'ila ta ce tana kai wasu sabbin jerin harare ta sama kan babban birnin Iran ɗin, wato Tehran. A daren da ya gabata ma Isra'ila ta ce ta kai wani hari a wani wuri da ke da alaƙa da kera makamin nukiliya, sai da Iran ta dage cewa shirinta na nukiliya ba na kera makamai ba ne, yana da nufin ayyukan ci gaban ƙasa da kuma zaman lafiya. Haka zai tarin Isra'ilawa ne da dama suka jikata sakamakon irin harare da ƙasar Iran ɗin ke kaiwa. Isra'ilawa da dama ne suka jikata bayan wani harin makami mai linzami da Iran ta harba kan Isra'ila, wanda ya faɗa wani ƙauye da ke arewacin ƙasar a safiyar ranar Juma'a, kamar yadda hukumomin agajin gaggawa suka bayyana. A cewar hukumomi, motocin ɗaukar marasa lafiya ta Magen David Adom jami'in jinya sun yi wa Isra'ilawa 58 da suka jikata magani, sannan suka kai su asibitocin yankin bayan harin da ya auku a garin Zarzir kusa da Nazareth. Rahotannin kafofin watsa labaran Isra'ila sun ce wata mata ta samu rauni sakamakon gutsararren ƙarfen roka, kuma halin da take ciki bai da tabbas. Sojojin Isra'ila sun bayyana cewa sun tura wata tawagar sojoji zuwa wurin da lamarin ya faru. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin ta ce jami'anta tare da hukumomin agaji da na ceto sun duba halin da ake ciki a wurin. A jiya ne ma'aikatar lafiyar Isra'ila ta ce adadin mutanen da suka jikata sakamakon hararen makamai masu linzami da Iran ke kai wa ƙasar ya ƙaru, inda za su iya kaiwa 3,000.